Nagari. Masu saurare da kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na In Rana Ta Fito, Tafin Hannu Bai Iya Kare Ta. Shirin da ke zuwa muku ƙarƙashin jagorancin adalin gwamna, jagoran talakawa, Alhaji Mai Mala Buni, CON Ciroman Gujba. Shirin ke haska fitila na dukkanin managartan ayyuka da ke wanzuwa a jihar Yobe. A yau a shiri na gaba za mu bayyana muku irin yunkurin da gwamnan ya yi wajen tabbatar da cewa an rage raɗaɗin talauci da tallafi ga al'umma na faɗin jihar. Gwamna Mai Mala Buni ya tabbatar da cewa ya raba dukkanin kayan abinci da kayan masarufi ga dukkanin al'umman jihar Yobe da ke da ƙananan hukumomi 17 domin rage raɗaɗin nan na man fetur da gwamnatin tarayya ta cire. Idan dai ba a manta ba, a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023 da muke ciki ne gwamnatin tarayya ta ayyana janye tallafin mai da ake biya a shekaru da dama domin magance yadda kuɗaɗen ke silalewa ta hannun wasu 'yan tsiraru. Sai dai ba a tsaya a nan ba, gwamnatocin jihohi sun ɗauki matakai daban-daban na rage raɗaɗin rayuwa ga ɗaukacin al'umman jihohinsu. Mai Mala Buni ba a bar shi a baya ba, yana daga sahun farko wajen magance wannan matsala ta hanyar rarraba kayan abinci da suka shafi abubuwan da ake amfani da su na yau da kullum. Dukkanin faɗin ƙananan hukumomin jihar Yobe sun ci moriyar wannan kyautuka da aka samu na samar da managartan kayan abinci ga faɗin jihar a kowace gunduma. Hakan ya biyo baya ne ta ƙarƙashin hukumar nan da ke ba da agajin gaggawa, wato SEMA a taƙaice, wanda ta ba da tallafin kai tsaye ga ɗaukacin al'ummar jihar. An ga yadda tallafin da ya gudana, inda kowane magidanci ko magidanciya ke samun tagomashin abin da yake zuwa gare su. Ba nan gwamna Mai Mala Buni ya tsaya ba, haɗa tagomashin kyautan kuɗi ga dukkanin waɗanda mabukata ne, wanda kuma ya karaɗe dukkanin faɗin jihar. Samun irin managartan gwamnoni a irin wannan lokaci yana da matuƙar wahalar gaske. Samun irin waɗannan managartan gwamnoni na da matuƙar wahala a wannan ƙarni na 21, musamman ma yadda talauci ta yi wa al'umma katutu. Idan dai ba a manta ba, jihar Yobe na daga cikin jihohin da suka samu matsalar faɗawa mawuyacin halin ƙungiyar Boko Haram. Baya ga waɗanda suka rasa gidajensu, akwai waɗanda suka rasa rayukansu, waɗansu sun zama zaurawa, waɗansu kuma sun zama gwagware, sannan kuma waɗansu sun zama marayu. Wannan shirin ya mai da hankali ne domin zayyana muku irin managarcin aiki da gwamna Mai Mala Buni ya yi ta ɓangaren samar da tallafi ga ɗaukacin al'umman jihar. A shiri na gaba za mu zayyano muku wasu abubuwa da suka shafi ci gaba ta fannin ilimi, kasuwanci da kuma abubuwan da suka shafi yau da kullum, musamman ma ɓangaren lafiya da kuma ɓangaren samar da ayyukan yi da kuma gidaje ga ɗaukacin al'umman jihar Yobe. A madadin Hassan Fefe da ke taimakawa wajen samar mana da wasu hotuna da muke kawo muku wannan shiri kamar yadda kuka gani, wadda mai taimakawa gwamnan jihar Yobe ne ta fuskan harkokin yada labarai na zamani, sai Muftawu Aminu da ke tabbatar da tace wannan shiri a faifai kamar yadda aka kalla. Ne Umar El Faruk Ahmad, jagoran shirye shirin da gabatarwa, nake fatan maɗu a wani shirin na In Rana Ta Fito, Tafin Hannu Ba Iya Kare Ta, wanda gwamnatin jihar Yobe ke tabbatar da ganin cewa shirin ya zo gare ku kamar yadda aka saba. Sai maɗu a shiri na gaba.
Na faɗa gaban ƙarya ba.
Kan tafi da tafin hannu sai ƙwararren mai bakar goro, sitiyarin jirgi sai ƙwararren direba, kirarin giwa mai tafiyar koren kwari, kaji zirnaniya, kan garama rama, masanin falsafar siyasa, mai zauri, mai fallatiyar ɗaukan darasin siyasa, kashin kwatangwalo gagara tauna, ɗakin dandamalin dutsen fashin tama, kiri da kiri, mai kakiriyar aiki, kakiri kan gam, wanda ya daura jam'iyyar APC bisa turba, kasan sumi, damana mai koren ganye, garahunu kake, mai raba yaɗo dangar kowa, katangar zuma, kowa ya jingina da kai sai ya lasa. Mai Mala, ɗora daga inda ka kawo bakin wakafi.